من الشيطان نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام.
A yau Litinin 18 ga watan Ramadana, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina tana da shekara 1433, wanda ya zamo daidai da 6 ga watan Agusta, miladiyya ta Annabi Isa alaihi salam tana da shekara 3000 ba 2012. Lalle yau na killa da yawa 3000. Na malam, ga naira 3,000 a baiwa marayu, Allah ya saka da alheri. Ko malam, ina roƙon addu'a daga wajen malam da sauran yan uwa musulmi, a taya ni addu'a Allah ya biya mana wato bukatunmu na alheri. Allah ya biya mana. Wani bawan Allah ya kawo yadin shadda, yadi biyar biyar guda biyar, biyu daga cikin wato a bawa marayu, uku kuma a kai wa ‘yan uwa na Jos waɗanda suka samu jarabawa ambaliyar ruwa. Allah ya saka da alheri. Kuma ya kawo turamin atamfa biyu, ɗaya a bawa marayu, ɗaya a bawa da mutanen Jos. Haka da shi wannan bawan Allah ya kawo takalma kafa 13 na manya da yara, shi ma a kai wa ‘yan uwa a Jos. Allah ya saka da alheri. Wata baiwar Allah ta kawo turmin atamfa a kai Jos. Allah ya saka mata da alheri. Wata ma ta ba da jima a kai wa mutanen Jos. Allah ya saka mata da alheri. Wata ma ta ba da 500 a ba da marayu. Allah ya saka mata da alheri. Eh, gaskiya ne abin da na karanta. Sannan akwai waɗanda sun rubuta takarda, wai ranar da aka samu ko ina ne sun fito da yalwar shanjan a ainihin ran club, aka tare su saboda sun wuce ka'idan kafiyu ko har hana fitan dare. To kuma sai wani abu ya fashe, suka tarwatse. Wajen tarwatse wannan su waɗannan 'yan kasuwa aka je a kama waɗansu, ba san ma ina suke ba. Amma daga baya an samu labari wai an kai su Abuja. Wato mai yiwuwa ba mamaki an yi kuskuren kama su ke. Domin lokacin da aka ga mutum yana gudu yana ƙoƙarin ya tsira, sai a ɗauka kuma halaku ne suka sanya wannan ko. Ya sa wannan ake kiransa fitina ke fitina. Idan mutum bai san fitina ba, wannan ita ce fitina. Wanda ya abu zai wahala a kama shi ko a same shi, wanda bai yi ba ko waɗanda ba su yi ba, a kansu ne abin zai kare. Wannan ita ake kiranta fitina. Idan ma shiryawa aka yi, to za ka samu wanda suka shirya ba su san suna ma kwance a gidajensu suna bacci, ko an kama su ma sake su za a yi.
Saboda haka wanda bai san hawa ba, bai san sauka ba, shine fitinan za ta shafa. Yasa Allah ya ce wa taqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa.
Allah.
Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana fitina. Allah ya raba mu da waɗannan fitintunan da suke faruwa yau da kullum.
Amin.
Wannan takarda kuma ban sani ba ko wani bawan Allah ne ko wata ce ta rubuta. Wato dai a taƙaice takardar tana gwada cewa akwai wasu, ina jin samari ne ko wani yaro ne ko yara ne wanda suke kaunan karatunmu, ya kasance ko yaushe duk inda ake karatu suna ƙoƙarin halartar wajen. Yasa ba sai na karanta takardar ba, duk shafi guda aka rubuta, amma dai abin da takardar take nunawa ke. To mu dai fatan mu a nan shine sai dai mu yi addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka da alheri, ya kasance domin Allah ne. Kuma wannan duk mutanen da suke kaunan mu, wannan ba zai hana idan muka yi kuskure ko wani abin shawarwari a rinka ba mu shawarwari ba. Duk matsalar da ake samu shine idan mutum yana son mutum, shi kenan duk abin da ya yi daidai ne a wajensa, kuma babban hatsari ne. Wannan yana daga cikin abin da ya halakar da waɗanda ake ƙaunar su. Saboda haka in dai ƙaunar ta gaskiya ne, lokacin da aka yi kuskure, to lallai ka tabbatar da kuskure ɗin nan, kuma ka taimaka ma wanda kake ƙauna domin ya gyara kuskure. Idan akwai abin shawari ne yadda za a inganta abu, nan ma ka ba da shawari domin saboda a inganta duk abubuwan da ake yi. Ba wai ana yin su saboda sakamakon duniya ba ne. Muna fata Allah ya biya mu ne gobe lahira. Saboda haka waɗanda suke kaunan mu, mu ma muna ƙaunar su, kuma muna musu addu'a ta fatan alheri, kamar yadda yake muna roƙon su ma su yi mana addu'a ta fatan alheri, kada ayyukan mu su lalace gaba ɗaya. Allah ya mu dace. A ci gaba da karatunmu na wannan sura, suratul A'raf. A yau insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu shiga kashi na 10 daga cikin tarihin Annabi Musa alaihi salam. A can baya na yi bayanin cewa bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya kuɓutar da bani Isra'ila daga dulmuya a cikin kogin Nil, kuma aka halakar da Fir'auna da mutanensa, sai ya kasance mun ambaci inda suka ga waɗansu masu bautan gumaka, suka ce su ma ya kamata a sama masa gunkin da za su rinka ganin sa keke da keke, ba wai wanda ba sa ganin sa ba. Annabi Musa ya tabbatar musu da cewa lallai abin da mutanen da suke aikatawa wato jahilci ne, kuma waɗancan mutane halakakku ne, wannan babban kuskure ne. To amma abin da ya sa aka musu rangwame saboda tauhidi bai zauna ba, ana ƙoƙarin tarbiyyantar da su ne da karantar da su. Yasa aka yi musu wa'azi, aka faɗa musu matsayin Allah subhanahu wa ta'ala. To duk da haka akwai wanda abin bai sake su ba. Nan gaba za mu sake samun waɗansu gurbin mutane su kuma da suka ƙirƙiro wani abu kuma suka yi bautan gunkin. Saboda dama idan mutum ya saba da abu, in dai mummunan abu ne, to sai a hankali a hankali a hankali zai sake. Kuma dama wannan ke sa aka ce kowane abu ya yi tadriji a ciki, bi ma'ana a rinka bi a hankali a hankali a hankali. Duk da kasancewa shi mai aikata abin in dai ya tabbatar mummunan abu ne, to abin da ake gudu masa shine kada ya mutu cikin wannan hali. Don in ya mutu cikin wannan hali, Allah ba zai ƙyale shi ba, tunda ya riga ya gane kuskurensa. To amma Allah ya ja kwananka kana ta addu'a a hankali a hankali har Allah ya raba ka da abin, sannan lokacin da za ka mutu ka riga ka rabu da abin, mai yiwa ka tuba ma Allah ya ya je maka, da wannan ka yi sa'a. Gaba kana cikin abin, bari zan ina bari, wato da kaɗan da kaɗan, ko sai wani lokaci sai kuma kwaɗan mutuwa ta zo, to wannan shi ne haka. Muna fata Allah ya kyauta. Saboda haka waɗannan mutane abin bai sake su ba. A can gaba za mu samu wani bayani a taƙaice dangane da wani halin da waɗansu suka faɗa na bautan wani gunki. To amma a nan to mai yattabi ko mashadun aka sa'annan za mu shiga wani bayani daban, wa huwa istidadu Musa, shine shiri ko tattalin da Allah ya yi wa Annabi Musa alaihi salam lil mawqif al marfu, ga ainihin tsayawa a gaban Allah bai da dai gaba ga Ubangiji lokacin da za a baki sako. Akwai abin da aka ce yayi domin ya kimtsa kansa, ya shirya kansa kafin ya je ya tsaya a gaban Allah. Fi hadhihi al-ayati dunya, thumma ala rayuwar duniya kafin a je lahira. Wa wasiyatuhu li akhihi Harun, da kuma wasiyar da Annabi Musa ya yi wa ɗan uwansa Harun, duk da kasancewa annabi ne, to amma kafin ya fita ya bar masa kalifanci sai da ya taura shi ya faɗa masa wata ka'ida, sannan ya kama hanya ya fita. Tunda Annabi Musa shi.
Shine ainihin babba a bisa annabi Harun ta wajen annabci da manzanci da kuma matsayi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wasu malamai ma suna ganin cikin ulul azam idan ka ɗauko manzon Allah shine na farko sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to wanda ya bi bayan sa shine Annabi Ibrahim, wanda ya biyo bayan sa shine Annabi Musa alaihi salam. Saboda ana lissafa shi a cikin ulul azmi shine na uku. Kaga daga manzon Allah sai Annabi Ibrahim, wa takhadha Allah Ibrahim khalila, sannan sai Annabi Musa, wa kallama Allah Musa taklima, sannan kuma sai annabi Isa alaihi salam, wanda Allah ta'ala ya halitta shi ba tare da uba ba domin ya zama aya ga mutane. Sannan ƙarshe kuma sai annabi Nuhu, wanda idan ka duba cikin tarihi duk annabi Nuhu ya riga su zuwa. Ya za ka ce yawan shekaru ko yawan ilimi ko yawan wayo ko yawan wautanka ko yawan talaucinka ko yawan ainihin ƙarfin matsayinka, wannan ba shi zai sa ka zamo mai daraja fiye da kowa a wajen Allah ba. Inna akramakum inda Allah atqakum. Ina ba da Allah. Na'am. قبل ذهابه لهذا اللقاء العظيم وتكالية الجدال أمام الله تعالى ليأتي قومه برسالة المفصلة domin ya zo wa mutanensa da sako wanda yake bayani dalla dalla, yau na horo ittiba al-hawa, wanda zai hana su bin son zuciya, min at-tashawwuq ila shirki wal wataniyya, ko abin da zai kai su bege zuwa da shirka da ainihin bautan gumaka, allati ra'aw qauman yaqifuna alaiha, wanda ga wasu mutane sun lazimci abin bautar su, su ma su kai sha'awan haka. Yanzu za a ba su littafin da zai toshe musu sha'awa na shirme zuwa ga sha'awar ayyukan alheri. Wa zai zalika a cikin wannan man'u siyadatin, wato hana ƙari bima amara Allah bai cikin abin da Allah ya umarni da shi, walau kana bi husnin niyya, ko da kyakkyawan niyya. Abin da ya sama da ya ƙarin wannan bayani, idan kun duba wanda yake da wannan littafi zai ga a irin nawa bugun an yi da manya-manyan rubutu, saboda kowa ya sani shi Abubakar Mahmud Gumi rahimahullahu ta'ala yana daga cikin waɗanda suka yaki bid'a a ƙasar nan, kusan ma su ne na farko farko wanda suka yi fito na fito da bid'a. Yasa wannan littafin Sana'atul Azhan ila Ma'anil Qur'an yana daga cikin abin da manufar rubuta littafin shine duk inda aka yi maganar bid'o'i ko menene ya yi bayani a wajen domin mutane su gane. Tunda mutane suna aikata bid'a yadda sun suka ga dama, da malamai da waɗanda suke malum malo da ainihin jahilai da wane ne, kowa yana ƙoƙarin ƙirƙirwa cikin addini abin da babu. Alhali manzo Allah ya ce man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd, wa man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd. Duk waɗannan a ƙarƙashin ayar da Allah yake cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Saboda haka yasa ma da yake wannan za mu fahimci cewa lalle bid'a duk abin da ka kara a cikin addini wanda yake babu shi, Allah bai ce kai ba, to baka da lada, kuma ƙarshen sakamako shi ne za ka fada cikin wahala domin ka sake hanyar Allah. Eh, wa man arada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika ataka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa wa kadhalika najzi man asrafa. Haka muke saka ma duk wanda ya ƙetare iyaka. Allah ya ce ga iyaka amma sai ka ƙetare, ko manzon Allah ya ce ga iyaka amma sai ka ƙetare. Walam yu'min bi ayati rabbi wala azabul akhirati ashaddu wa abqa. Saboda haka bid'a tana da illa ƙwarai da gaske. Saboda haka dole ne a nisanci bid'a. Shi yasa malam yake ainihin kawo irin waɗannan bayanai a wuraren da suka dace. Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata mana abin da aka yi umarni wa Annabi Musa a cikin aya guda ɗaya kan da kuma irin abin da ya faru. Shine Allah yake wa wa'adna kamar Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة.
Na'am.
وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين.
Wa wa'adna Musa 30 laila. Allah Tabaraka wa ta'ala yayi alkawari wa Annabi Musa kwanaki 30. Ko da ke a nan ya ce 30 laila, darare 30, maimakon 30 yawman, kwanaki 30. Domin kuma idan an ce al-yawm ana nufin wuni, idan an ce laila ana nufin dare. To amma idan aka ambaci ɗaya ba ambaci ɗaya ba, yana gwada ɗayan yana iya wakiltar ɗaya. Wato wa adana Musa 30 laila, muka yi alkawari wa Annabi Musa awa 24 sau 30. Awa nawa kenan? Awa 24 sau 30, 24 hours, da lissafi. To kafin dai a gama lissafi ba. A taƙaice dai abin da ake nufi kwana 30 kenan. Eh, yawmun wa laila. Wa adana Musa 40 laila. Mai Allah ya ce masa ya ci kwanaki 30 ɗin nan? Ya ce ya azumi. Ya sa malamai suka ce laila ɗin nan yana nufin yawman wa laila. Wato yana nufin dare da rana. Domin kowa ya sani ana azumi ne da rana, azumi ba da daddare yake yin sa ba. Wasu kuma suka ce azumin su na Yahudawa shine da daddare da rana ke, wato idan wani lokaci ya kai sai a ɗan taɓa wani abu. Aka ɗan taɓa wani abu shi kenan, kuma ba za a sake taɓa komai ba sai a wuce haka. To kaga mu muna da buɗe baki, muna da tsohon, amma duk da haka sai ka ga idon mutum ya fara. Eh, ga buɗe baki ga tsohon. Sannan a tsakani nan an baka dama ka ce wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl. To an ba ku dama mu yi abin nan, amma sai kaga ido ya fada, ko wani ido ya fito zara zara, ko wani wuyan ya bayyana, su jijiyoyin nan su fito fili, saboda me? Saboda tsabar an fara bincike. Eh, saboda haka wannan ya gwada ga dukkan alamu, wato azumin da aka san ya fiye yi, wato da rana aka ce masa yi, shine wa adna Musa 40 laila wa 30 laila, kwanaki 30. Waɗannan kwanaki 30 da Allah ta'ala ya baki, an masa alkawari ne na cewa idan ya kammala su ya je za a baki littafin Attaura. Wato kafin Allah ya baki littafi tukuna sai ya yi shiri, sai ya yi tanadinsa, sai ya yi wani aiki na ibada. To kaga annabawan Allah ma kenan kai tsaye ba a ba su abu tukuna sai an shirya su akan wani abu daban. Don azumin kwanaki 30 yana da yawa ainihin. Yadda aka ce wa wa'adna, wa wa'adna ko wa adna, kira'o'i guda biyu, bi alif wa quri'a biduni alif. Kana iya karanta da alif ko ba tare da alif ba. Musa 30 laila, wato nukallimuhu inda intihaiha, yayin da ya kammala za mu yi magana da ke, bi an yasumaha wa hiya zulqa'da, shine azumin waɗannan kwanaki 30 an ba ki dama ne yayi na watan zulqa'da. Watan zulqa'da ita ce wata ta 11 a cikin watannin musulunci. Fa samaha, Annabi Musa kuwa sai yayi wannan azumi din. To falamma tammat, lokacin da kwanaki 30 ya cika, to da Allah ta'ala ya ce masa 30 yawman ko 30 laila, kwanaki 30. To shi abin da yake fahimta shine bayan ya kammala azumi da daddare zai huta, washi gari 31 sai ya je a baki littafi. Kuma an ce inda aka baki annabci nan zai sake komawa a baki wannan littafi. To ranar 31 an kara khulufa famihi, sai ya ji bakinsa yana ɗan wari-wari haka, saboda ya kwana biyu baya cin abinci a lokacin da ya saba, kamar yadda bakin mai azumi yake irin wannan warin. Fasaka, don haka sai aswaki ya goge bakinsa. Bayan ya goge bakinsa ya tsaf. Fa amara Allah bi akara ukra. To tun da ya riga ya sha ruwa da ya je, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce me yasa ya goge bakinsa, me yasa ya ci abinci a wannan rana? Wannan yana gwada mana wato ranar 30 ya kamata a ce ya tafi wannan wuri da azumi a bakinsa. Idan ya je ko da da yamma ne ko da daddare, Allah Tabaraka wa ta'ala ya baki wannan littafi, kaga dai yayi azumin kwanaki nawa? Kwanaki 30. Saboda Allah ta'ala ya fi son warin bakin mai azumi akan ainihin ƙanshin bakin ango wanda zai riƙa sanya turare a bakinsa. Domin wani idan ya zo saboda amarya kar ta gane cewa shi ɗin nan kazami ne ko yana da warin baki, akwai turaren da ake fesawa ko ake ajiyewa. Saboda Saboda haka zai rinka fesawa a bakinsa, yana ɗan kunsawa, saboda idan ya je a ɗan samu kanshi, ko idan zai shiga cikin mutane ya rinka ɗan fesawa don a ji kanshi. To a wajen Allah warin bakin mai azumi ya fi ƙanshin wancan turare ne. Saboda mai? Saboda azumi ibada ce, amma sanya turaren nan kuma gayu ne. Kaga akwai bambanci. Mai wannan ibada ce, saboda haka wajen Allah tana da daraja. Wancan kuma gayu ne, duk da kasancewa ba a haramta maka ba idan ba zai cutar da kai ba. Saboda idan mutum yana son bakin sa ya kanshi, to yana iya amfani da wannan turare, amma in ba zai cutar da shi ba. Idan kuma likitoci sun ce akwai cutarwa, to kaga musulunci ya haramta maka abin da zai cutar da kai, sai dai ka yi shi daidai gwargwado. To Annabi Musa alaihi salam ya sha ruwa, ya goge baki, ya tafi tsaf saboda yana gudun warin bakinsa. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya tsara masa kwanaki 10 a matsayin punishment. To da wannan ne malam yake son ya jaddada mana cewa kaga inda bid'a take da illa kenan. Saboda gashi annabin Allah ne ya je yayi abin da ba a ce masa yayi ba, sai kuma Allah ta'ala ya sake wato ya kama shi ya tsora masa punishment ta cewa ya je ya ƙara azumin kwanaki 10 akan nawa? Akan 30. Shine wa wa'adna Musa 30 yawman ko 30 laila wa atmamnaha bi ashrin. Allah ya ce muka sake cika masa da kwanaki 10 saboda ainihin kuskuren da ya ko laifin da ya yi. Fatamma miqatu rabbihi 40 laila. Shi da sai kwanakin da Allah ta'ala ya kaddara sai suka zama kwanaki nawa? Sai suka zama 40. Da wannan ne aka ce Kiristoci ne ko masu addinin Yahudanci idan suka tashi azumi sai su yi kwana 40. Mu muna 30 ko 29, su kuma suna 30, a suna 40. Kuma idan za su yi lissafi, za su yi lissafi ne da kwanaki. Mu kuma aka ce mu yi lissafi da jinjirin wata. Shahar Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Kafin aya da ta zo, wato kafin wannan aya, sai Allah ya ce ayyaman ma'aduda, kwanaki kidayayyu. To kwanaki kidayayyu nan bai fayyace su ba, sai da yake shahar Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Sannan manzon Allah ya tabbatar mana da cewa sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in kuma alaikum fa akmilu iddata sha'bana 30 yawma. Yace ku yi azumi idan kun ga jinjirin wata, ku sha ruwa idan kun ga jinjirin wata. A ɗaya hadisin ya ce ash-shahru 29 yawman, wata kwanaki 29 ne, sai dai idan an samu matsala to sai ya zama kwanaki 30. Saboda haka kaga azumin mu zai kasance tsakanin 29 da 30, amma su ba sa bin farkon wata ko ƙarshen wata, tunda kwanaki aka ce ya za su ke kwanaki 40. To wala Allah Ubangiji ta'ala ya ce musu su yi wannan azumi din kuma. Wane ne ya karanta Bible? Tsohon alkawari ko sabon alkawari? Tsohon alkawari ko sabon alkawari? Tunda ka cire gilas akwai bayani. A ciki akwai inda ka taɓa karantawa cewa Allah ta'ala ya tafi azumin kwanaki 40 ɗin kai tsaye, kamar yadda mu aka wajabta mana yin azumin watan Ramadana. Tunda Allah ya ku waɗanda kai imani, an wajabta muku yin azumi kamar yadda aka wajabta mu waɗanda suka shuɗe kafin ku. Allah ya muku haka ne domin ku kasance cikin masu tsoron Allah. To kaga a ciki ya gwada cewa mutanen baya kuma an wajabta musu, sai dai akwai bambancin kwanaki da lokaci, kamar yadda mu ya fayyace mana lokaci. Na'am.
To a cikin tsohon alkawari akwai wannan magana a cikin littafin Joshua, amma dai ainihin
A cikin tsohon alkawari, a cikin littafin Joshua akwai wannan bayani.
Akwai wannan bayani.
Akwai wannan bayani, sai dai
Amma Kiristoci waɗanda suke amfani
A menene bayanin a cikin tsohon alkawari?
Bayani dai na ainihin azumin Annabi Musa wanda ya yi kwanaki tarihi ya bambanta ba, amma ainihin su ba wanda ya ba su umarni.
Yawwa, wanda ya yi kwanaki 40 azumin sa ne, amma su ba ce su yi ba kenan.
Duk cikin Bible ba inda ainihin aka sami umarni wanda aka ba wa ainihin Kiristoci su yi azumi.
Na'am. Na'am.
Don ainihin yawanci ma su suna samun umarnin su daga cikin littafin sabon alkawari ne, wanda ya fara daga littafin Matta zuwa ainihin zuwa Yohana.
To
Duk ainihin wani
To wannan bayani ma ka ga sai na zo na ɗauki littafi kenan, na zo na zauna. Suna samun umarni ne cikin tsohon alkawari ko cikin sabon alkawari?
sabon alkawari.
A cikin sabon alkawari. Sabon alkawari shine Bible.
Inda Kiristoci ne.
Inda Na.
Daga littafin Matta zuwa Ruya ta Yohana, waɗannan ne.
Daga littafin mata zuwa ga abin nan.
Ruya ta Yohana.
To mata ba shi ne mata ko mata?
Mata.
To mata.
Shi ne Matthew da Turanci.
Mata, yes, amma abin nan mata ɗin nan sunan wata mata.
Martin da.
Eh?
Martin ne.
Ok, Marta shi ne sunan wata mata. Ok, amma mata. To mu kuma a larabci abin da muka sani mata shine sunan matar. In ya so Marta kuma sunan wani abu daban. Bare, to kaga Yonas bin Matta ake faɗa. Eh, sai dai mai yiwa ko inda wani yare haka maimakon mata ɗin sai su ce yan ɗin sai su mai shi a. Saboda haka suna samun umarnin su a cikin sabon alkawari, shine littafin su bayan. Tsohon alkawari kuma a taura. Amma ni da abin da na ɗauka shine sun haɗa duka biyu. Domin abin da ke cikin attaura na hukunce-hukunce ya fi abin da ke cikin Linjila na hukunce-hukunce.
Ba yawanci sukan ce ainihin wancan in sun sami hukuncin da ya tsauri sukan ce
Wato za su samu sassauci a
Yesu shi ya zo da abin da rahama ne, Musa ya zo da shari'a.
Ok, Yesu ya zo da rahama, Musa ya zo da shari'a. Shari'a ta fi matsi, rahama kuma akwai sassauci.
Shari'a.
Saboda haka sun samu mai tsanani sai su bari. Eh, lallai wannan alhamdulillah ƙarin bayani ne, wani ilimi ne wanda yake karatu mu bai kai wajen ba. Kuma yana da kyau damun ana tafiya inda ya dace a ambace shi sai a ambace shi. Amma kaga mu an zo da shari'a, an zo da rahama. Duka haka suke a dunkule. Akwai ma aya ta musamman wanda za a ambaci magana rahama. Sai dai dama duk inda aka ce ga dokar Allah, to fa wannan sai dai a sassauta wa mutum sai wajen yadda za a taimaka masa a aiwatar da wannan doka. Wannan shine rahama din. Amma ba wai a ƙyale shi ba ko kuma ka ɗauki abin da yake na bulus ba. Don zuwa abin da suke nufi shine wato tun dan an ce wancan yayi tsauri, to sai su bar shi, ba za su yi aiki da shi ba, sai su ɗauki wani abu daban ko kuma su kirkiro nasu. To haka mutum ya kirkiro nasa ba tare ya ɗauki wanda ainihin aka faɗa ba ko mai tsananin abin. To kaga sai hankalin su ya juya. Allah ya kyauta. Na'am.
Mana ai dama shi shige suka yi.
To.
Domin sun haɗa littattafai guda uku wanda aka saukar annabawa daban-daban lokacin daban-daban.
Na'am. Na'am.
Wato sai da suka haɗa yanzu babu ne yanzu ya zama tsohon alkawari.
Da sabon alkawari da tsohon alkawari da zabura ke. Wato abin ma a ce.
Wato akwai wani littafi ana ce mishi na babu ana ce mishi King James Version. To shi ne mafi inganci a cikin na littattafan nasu wanda aka rubuta su.
A cikin littafin nan. Na.
Suka a cikin suka rubuta abin da suka suka ce saboda ingancinsa suka gwada littafin gwargwado na ingancin sai suka ce amma duk da haka yana da kurakurai da yawa.
Okay, na. Na. Eh. To, wato wannan are-are ke da aka yi.
Kurakurai sun yi yawa yadda dole kawai a tsaya a gyara kurakurai.
To, ba zai gyara kenan?
Za mu gyara kurakuren da Allah ya yi.
Subhanallah.
Shi ne sai suka yi kwamiti wanda za su duba tsohon alkawari, kwamiti na mutane 50 da kuma wanda za su
Aha. To, kwamiti na mutane 50 wanda za su duba tsohon alkawari.
yau da kuma kwamiti na mutane 50 wanda za su duba
Kwamiti na mutane 50 wanda za su duba tsohon alkawari.
sabon alkawari.
Eh, sabon alkawari.
Aka ba wa wanda za su duba sabon alkawari suka duba suka yi ɓarnan da suka yi.
Suka yi barnan da suka yi maimakon gyare-gyare a wajen.
Yau kuma wanda suka yi aiki a kan sabon alkawari kuma suka yi ɓarnan da suka yi, sai suka juya waɗanda suka duba na wannan suka yi ba na wannan, wannan kuma suka duba na wannan, sai yadda suka samo Revised Standard Bible wanda shi ne.
Na. Eh. Na. Wanda shi ne wanda ake amfani da shi yanzu?
Sai suka yi ƙuri'a bayan sun yi ɓarna suka yi
Eh, wato kaga wannan in ka duba za ka irin majalisu yadda ake yi wani lokaci dama akan duba ga wanne ne suka fi yawa.
Yau uku suka suka yi rinjaye, shi ne aka samo Revised Standard Bible.
Ko da abin yana da kyau ko da baya da kyau. Ok, wato wannan an ba mu takaitaccen bayani ne dangane da yadda aka samu Bible ne. Yawa yadda aka samu Bible ne yanzu bayan sun yi abin da suka yi, kwamitin su suka zartar da hukunci, suka yi ƙuri'a tsakanin su, sannan suka fitar da kiran. Amma kaga Alƙur'ani ba ruwansa da wannan. Kabiran an kabirin.
Wannan fa waɗannan littattafai guda huɗu cikin littafin Bible su dama ainihin su ne suka ba da asalin tarihin Annabi Isa.
Eh. Eh.
Amma duk inda ainihin Kirista zai sami dokokinsa bayan Da zai da sauran su ainihin kaza haramun ne, kaza ya yi kaza.
Haka.
Duk ainihin Bulus ya rubuta, dan ya fara ne daga littafin Romawa zuwa ainihin Ruya ta Yohana.
Wannan bayanin ma yana da muhimmanci don saboda me? Saboda babu yadda za a yi ka ɗauko littafi misali a ce maka Annabi Musa ya yi kaza ko Annabi Isa ya yi kaza ko kaza da kaza da kaza. Wato babu wanda ko manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, idan kun ji yanayin yadda Allah yake ba da labari abin da ya faru a zamanin, za ga da bambanci da idan da wani ne ya zauna ya ainihin tsara. Saboda haka su a ciki ba a sa bayanan annabawan su ba, su suka shuka da kansu. Wannan haka ne. Saba kamar yadda aka samu a bayan Annabi Isa alaihi salam, aka samu Bulus wanda ya shigar da abubuwa da dama a cikin littafin. To kuma bayan ya shigar da abubuwa da dama, sai aka ce wannan littafin Allah ne. Kamar yanzu a ce bayan manzon Allah ne, bayan ya rasu, sannan sai a samu Abubakar bin Abi Quhafa radiyallahu anhu ko Umar ibn Khattab, shike sai ya tara bayanai da wasu gwagwarmayan da aka yi da menene, ya tara wasu abubuwa, sai ya turo su cikin Qur'ani, kuma sai a ce maganar Allah ne. Zai yiwu?
Wannan misalin ma ainihin gara tana nan kamar.
To tsakanin Bulus ne.
Abubakar ya zauna da ainihin Annabi.
Ok, Bulus kuma bai zauna ne ba ya ce ba ya ce. To saboda haka wannan yana ganin wani lokaci ya kamata mu ba ku ko minti 30. Wa wa'adna Musa 30 laila. Allah ya ce muka yi alkawari wa Musa kwanaki 30. Wanda idan ya kare za mu ba shi littafin Attaura. To lokacin da ya azumin kwanaki 30, sai kuma ya sha ruwa. Da ya sha ruwa ya goge bakinsa saboda yana tsoron, wato yana jin warin bakinsa kada ya je gaban Allah yana magana haka. Shine Ubangiji ta'ala ya gwada masa ya yi kuskure, sai ya ƙara masa kwanaki 10. Wa atmamna bi ashrin, muka ƙara masa kwanaki 10. Ana tsammanin wannan kwanaki 10 su ne kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. Watan wa miqatu rabbihi 40 laila. Saboda haka sai ma alkawartar ubangijinsa ya kasance bayan kwana 40 kenan. Wa qala Musa li akhihi Harun, wannan abin da ya faru a gefe guda kenan. Amma kafin Annabi Musa ya fita ya tafi inda zai yi wannan azumi na kwanaki 30 ko 40, ya yi umarni wa ɗan uwansa Annabi Harun inda zahabihi ila jabal lil munaja, yayin da zai je dutsen da zai gana da Allah, ya ce ya ne, wato ka zama wakilina, ka zama khalifana, ko ka zama wakilina fi qaumi, a cikin mutanena, wa aslih amrahu, kuma ka kyautata al'amarin su, wala tattabi sabila al-mufsidin, kada ka kuskura ka bi hanyar mabarnata, bi muwafaqatihim ala al-ma'asi, shine ka goyi bayan su bisa sabon Allah. Saboda an ce Annabi Harun yana da sassauci, kuma Annabi Musa ya ga mutane suna da tsanani, kankanin lokaci za su zo su yi tawaye. To shine ya daɗa jaddada wa ɗan uwansa duk da kasancewa shi annabi. To a matsayin ka na shugaba, dama in za ka bar waje, to dole ka faɗi ka'ida ma wanda za ka bar shi riƙe wannan wajen. Bibikin gwamna ne, ko mataimakin shugaban ƙaramar hukuma ne, ko mataimakin shugaba ne a ainihin wata ma'aikata, to ka faɗa masa ka'ida, ko da ya san ka'idar, ka sake ainihin jaddada masa. To idan kana da gaskiya kenan. Amma wani wanda baya da gaskiya sai ya ce to bayan na tafi kai kaza da kaza da kaza. Saboda ran da duk aka zo ɗaure, in dai aka zo bincike akan wannan, to dibitin za a kama, ba za a kama shi shugaban ba. Ai suna yin wayon haka. Allah ya kawai. Saboda haka umarnin da Annabi Musa alaihi salam ya ba da dan uwansa kenan. Idan kun duba za ku ga ayan kamar magana ta farko ita aka kawo ta ta ƙarshe, magana ta ƙarshe ita aka kawo ta ta farko. To Alqur'ani shi ba lalle sai ya jera maka ba. Yasa ilimi ko neman ilimi yake bambantawa. Lokacin da aka ce wa Annabi Musa ya fita za a ba shi ainihin littafi, shi ne sai ya ce wa ɗan uwansa ukhlifni fi qaumi, ka zauna a cikin mutane na ka sa musu ido, kai musu jagoranci, wala tattabi sabila al-mufsidin, kada ka kuskura ka bi hanyar masu farna, don a cikin mutane akwai masu matsala, saboda haka kada ka yadda ka goyi bayan su. To lokacin da ya tafi ya je azumi 30, wannan ya gwada ya yi azumin ba cikin mutanensa ba, kafin ya karasa dutsen da za a gana da shi. To da ya azumi 30 ya sha ruwa, yana zuwa wajen aka ce an kara masa kwanaki 10, saboda haka sai ya dawo ya zauna a tsakani ya tikita kwanaki 10 bai dawo ba, ya zama kwanaki 40 kenan. Kuma wani abin mamaki, a 30 ɗin farko Annabi Haruna bai samu matsala ba, sai a 10 da aka yi ƙari wa Annabi Musa alaihi salam. To a wannan lokaci ne Annabi Haruna ya samu matsala da mutanen, har aka samu waɗansu yan tawaye da suka balle suka yi ainihin gunki, kuma suka bauta wa gunkin a gaban Annabi Haruna yana kai.
Amma sun gagare shi. Ina ba dan bayyana. Wannan gaba zai kawo mana bayani akan haka. To shine Allah ta'ala ya ambaci wannan da farko, sannan ya ambaci wannan da ƙarshe. Yasa ba wai lalle sai an jera abu ba, don kar wani ya ce a to ai wancan magana bayan wancan ne ta zo. A yasa ai ake yin bayani. Amfanin tafsiri kenan ko kuma tarjama shine ai maka bayani ga manufa. Wa adna Musa 30 layla wa atmamnaha bi ashrin fa tamma miqatu rabbih 40 layla. Wa qala Musa li akhihi Harun ukhlif fi qawmi wa la tattabi' sabila al-mufsidin. Saboda haka ga abin da ya faru kenan, waɗannan manya-manyan abubuwa guda biyu. To bayan wannan sai na 11, kuma ya ce mashadu rage. Sannan ga wani matsayi kuma mai tsoratarwa, har mai tabbata nabiyyahu Musa, inda Allah ya keɓance annabinsa Annabi Musa bil khitab al mubashir, yayi magana da ke kai tsaye, magana dalla dalla. Amma lokacin da ya fara ki 30 da ya je, aka ce me yasa ka sha ruwa? Ya ce ai kada mu zo da wani baki ne. Aka ce an ƙara maka kwanaki 10 inta magana ta kare kawai, ka je sai kai kwanaki 10 ka dawo. Amma da ya je kwanaki 10 ya cika 40, da ya zo sai Ubangiji ya karɓe shi kuma ya masa bayani dalla dalla. To wannan matsayi shine za a yi mana bayanin abin da ya faru. Shi kuma da ya tsake, to shine sai ya roki abin da ya fi karfinsa. Sai kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da wannan abu ya fi karfinsa kamar yadda za mu gani. Al-mubashir wala nadri nahnu kayfa kana kalamu Allah subhanahu wa ta'ala. Mala ya ce ba mu san yadda maganar Allah ta kasance ba. Wani ya ce wai saboda sai ya ji duk rigarsa yana jin magana. Wani ya ce sai ya ji duk bishiyoyin da suke wajen ko kasa da take wajen tana amsa magana. Aka ce wallahu alam, duk wannan shirki ne na malamai, ba su da dalili a kai. Allah dai ya yi magana da Annabi Musa, ya yi magana, ya yi Annabi Musa ya yi magana. Qur'ani bai mana bayani ba ko ya ji magana, Qur'ani bai mana bayani ba, kuma hadisi bai tabbatar mana da ɗaya daga cikin zantukan da malamai suka yi ba. Ya sa mala yake ƙarfafa mana wannan tauhidi, tunda an ce Allah ya yi magana, to Allah ya yi magana. Ya yi maganan take, Allah shi ya barwa kansa sani kawai. Shine wala nadri nahnu kayfa kana kalamu subhanahu wa ta'ala li abdihi Musa, da bawansa Annabi Musa. Domin a ce wai maganan Allah wai ba za a yi da kunne ba. To maza Allah da ya Isra'i da Mi'raj ya ji maganan Allah da yake da ido ya ji maganan ko da baki ko kuma da wuya ba da kunne ba. Ala dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci kunnuwa ne domin su kasance masu sauraron magana, kuma ya sanya maka hutunka ko natsuwanka a cikin ainihin kunnuwanka. Ya sa idan mutum ya yi bacci kaga kunnen sa ne, wato kunnen sa idon sa rufewa yake yi, amma ba zai hana ka gane ganin abubuwa da yawa ba. Amma daman abin da yake zai toshe maka shine ta wajen ainihin kunnenka da kuma zuciyarka, su da suke da alaka wajen baccin da za ka yi. Wannan kuma wani bayani ne na masu ɗariya. Na'am.
ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك.
Na'am.
قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني.
Na'am.
فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك، قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين.
To ka ji abin da ya faru. Shi ne Ubangiji ta ala ya ce, ko da ke ban kammala sharhi ba. Wala kai fa talaqahu Musa, yaya Annabi Musa ya karɓi maganar Allah? Wa tafsiru zalika muta'athirun alaina. Ma da yake mutuwar da haka yana da wahala ƙwarai da gaske gare mu. Fa yajibu imanuna bihi jumla, dole ne mu yi imani da shi a dunkule kawai. Shi ne Ubangiji ta ala ya ce, walamma ja'a Musa li miqatina, lokacin da Annabi Musa ya zo ga miƙatin mu bayan kwanaki 40 yana azumi, wa kallama rabbuhu, Ubangijin sa yayi magana da shi kai tsaye. Qala, sai ya ce rabbi, ya Ubangiji, arini anzur ilai, ya Allah, ina son in ganka keke da keke kai tsaye tunda na ji maganar ka. Da wani ke ya ji maganar Allah? Na nawa? Na uku. Na farko da yauke yake? Lokacin da aka bar shi annabci da manzanci. Na biyu ba? Lokacin da ya azumi 30 da ya zo aka ce masa ya je ya ƙara kwanaki 10. Na uku kuma shi ne ya ji Ubangiji ta'ala ya riga ya sake yana masa magana za a baki littafi. Saboda haka tun da ya ji na farko ya ji na biyu, to kaga in na farko akwai tsoro, na biyu akwai tsoro, to na uku tsoro ya shiga. Sai dai ya Ubangiji na son ganka keke da keke. Ya roki wannan kai tsaye. Da yasa Annabi Musa alaihi salam ya roki wannan kai tsaye? Saboda yana da fahimtar cewa yana iya yiwa ga Allah subhanahu wata'ala a nan duniya kai tsaye. Ya sa ya roki Allah haka. Amma daga baya Allah ta'ala ya gwada masa cewa in dai gani ne a nan duniya, mutum ya ga zatin Allah nan duniya ba zai yi ba. Ba zai yi ba, sai dai a lahira. Amma ba a duniya ba. Amma akwai waɗansu wanda ake kira su mutazilawa, mutazilawa su sun tafi akan cewa tunda Allah yake ba fa za a ganki ba, suka ce har abada ba za a ganki ba, ko an je lahira ba za a ganki ba. Sai aka ce ba maganar su ake ɗaukawa ba, abin da ya inganta a cikin hadisi ake ɗaukawa. Saboda haka kar wani ya je a to ya aka yi Annabi Musa ya nemi ganin Allah? Eh, tunda Allah Tabaraka wa ta'ala bai saukar masa da aya ko ya hana shi ba, to yana tsammanin za a iya ganin Allah tun daga nan duniya. Kuma wannan hukunci kusan bayanan da aka yi shi ne bayanin nan. Mutane da farko suna ganin za a iya ganin Allah tun daga nan duniya, amma sai Allah ta'ala ya gwada a'a. Ya sa manzon Allah yake tambayan sa, kaga Allah kai tsaye? Bai ce ya ga Allah ba kamar yadda aka fahimta daga bayani. Amma abin da Nana Aisha radiyallahu anha ta ce duk wanda yake manzon Allah ya ga Allah lokacin da ya Isra'i da Mi'raji, ta ce ƙarya yake yi. Saboda me? La tudriku al absar wa huwa yudriku al absar wa huwa al-latif al-khabir. Saboda haka mafiya yawan malamai akan wannan fahimta suka tafi cewa manzon Allah bai ga Allah ba. To kadara ma idan ka ce manzon Allah ya ga Allah a lokacin da ya Isra'i da Mi'raji, to shi kenan a matsayinsa na manzon Allah kuma annabin Allah kuma wanda Allah ya baki alqur'ani kuma shugaban annabawa da manzanni, wanda ya fi daraja cikin annabawa da manzanni, wanda ya fi kowa mu'jizozi masu yawa, Allah ya karrama shi, ya samu ya ga Allah a nan duniya. To shi kenan kuma sai ka zo ka ce ga wani ɗaki wanda ake ganin Allah ko ga yadda za ga Allah. Idan manzo Allah ya gani, shi kenan sai ka ce to Abubakar ibn Abi Quhafa ya gani? Ai tunda Abubakar ibn Abi Quhafa bai gani ba, Umar ibn Khattab bai gani ba, wanda idan ya shiga hanya ko ke dan Iblis na asali da ka gani, in dai ya shigo hanyar ya ji Umar ya biyo hanyar, to tsallake hanyar yake, ba zai sake bi ba. Abinda manzon Allah ya faɗa kenan. To shi ma bai gani ba. Sannan Usman bin Affan sun nurai ne bai gani ba. Ali bin Abi Talib shi ma bai gani ba. Abdurrahman bin Auf shi ma bai gani ba. Yana ɗaya daga cikin mutane 10 da aka yi musu albishir da gidan aljanna. Sannan Sa'ad bin Abi Waqqas shi ma bai gani ba. Ko Sa'id bin Zaid shi ma bai gani ba. Bilal bin Abi Rabah shi ma bai gani ba, wanda manzon Allah ya ce ya je karan takalminsa a bayansa a cikin gidan aljanna. Wannan idan ka tara su tun da dai ba su gani ba, ko babu wani wanda zai zo a wannan zamani ko bayan annabi da shekara 100 ko da shekara 1000 ya ce ana ganin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka wannan aqida ce ba ta Ahlus sunna wal jama'a ba. Annabi Musa da ya nemi Allah Tabaraka wa ta'ala ya gwada masa zatin sa, sai Ubangiji ya ce masa ne, qala lan tarani, sai Allah ya ce ba za ka taba gani na ba a nan duniya. Shi ne malamai suka ce lan wannan harafi ne littabi wanda yake gwada har abada fi duniya la fil akhirah, a duniya kawai amma ba a lahira ba. Domin a lahira ana ganin Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗanda ba za su ga Allah ba su ne kafirai kawai. Kafiri kan ba zai ga Allah ba ko a filin alkiyama. Amma idan mutum ya yi imani, lil ladina amanu husna wa ziyada, waɗanda suka yi imani suna da sakamako mai kyau na gidan aljanna, sannan da ƙari. Manzo Allah ya ce ƙari shine za su ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya sa mu dace. Sai Allah ya ba da amsa wa Annabi Musa alaihi salam, ya ce lan tarani, ba za ka taba gani na ba, walakin sai dai in dai har za ka gani, to ga wani abu idan ya yiwu gare ka, to za ka iya gani na. Wanzur ila jabal, ka duba wancan dutse ɗin, Zan fitar da haske. Idan na fitar da haske, duk abin da za a yi in ya riga ya faru ba tare da ka girgiza ba, to za ka iya gani na tun daga nan duniya. Shikenan Annabi Musa yana dubawa dutse, aka ce duba dutse, ya duba dutse, wani dutse ya gefe da kyau, sai haske ya bayyana kamar a ce wala ɗin nan. To wala ɗin ne aka yi akan wannan dutse, sai dutse ya zamo gari gaba ɗaya. Shi ne Annabi Musa ya fada yana sumamme. Can da ya farfado ya ce ya Allah na tuba. Saboda haka wannan ya gwada cewa ba zai iya ganin Allah a nan duniya ba. Amma kuma kaga ranar tashin alkiyama lokacin da aka zo aka yi burin abin da aka yi burin kabo, duk mutane suka kuma gaba ɗaya, don an ce akwai asaika wanda za a yi ranar tashin alkiyama. Idan aka kuma gaba ɗaya, to manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ni ne farkon wanda zan miƙe. Yace ina miƙewa zan ga Annabi Musa yana riƙe da ɗaya daga cikin kafafun al'arshin Ubangiji, yana riƙe. Shin Annabi Musa nan ya riga ne farfadowa ne, ko kuma lokacin da aka yi wannan tsawa shi Allah Tabaraka wa ta'ala bai ainihin sumar da shi ba, tun da wancan lokaci a duniya ya riga ya sumar da shi? Abinda manzon Allah ya faɗa kenan. Kaga cikin waɗannan abubuwa guda biyu babu amsa. Duk wa ya kamata ya ba da amsa? Shi da kansa manzon Allah. Shi ne wasu malamai suke cewa to ba mamaki shi tsawon da za a yi ba zai shafe shi ba, tunda Allah ya riga ya masa nasa a nan duniya shi kadai. Kuma lokacin da ya farfado sai ya saduda ya mai da al'amari zuwa ga Allah. Shi ne Ubangiji ya ce walakin yanzu ila jabal, amma ka dubi wannan dutse, fa in istaqarra makana, idan ya tabbata inda yake, fa sawfa tarani, to da sannu za ka gani. Shikenan Annabi Musa ya juya, falamma tajalla rabbuhu lil jabal, lokacin da ubangijinsa ya kuran ya haskensa ga wannan dutse, duk abin da ya tabbata cikin hadisi kenan. Maza Allah sai da ya gwada yake ɗan guri, ya ɗan ɗan guri wannan gaba ta ƙarshe, ba ita ake kiranta khinsar ba, wannan kuma binsar, wannan kuma wusta, wannan kuma sababa, wannan al-ibha. Kwanakin nan yana jin kafin azumi na yara suna ambatawa, yara kanana yan islamiyya suna gwada wa junansu, wannan sai zai haka sai al-ibha, wannan fa asababa, asababa ya tsokana kenan, masana da Hausa asababa. To wannan fa sai ce al-wusta, to wannan fa sai ce al-binsar, to wannan fa sai ce al-khinsar. Kaga yara kanana ma wanda ba su wuce shekara 6 ko shekara 7 ba, saboda ana koya musu a islamiyya. Shine manzon Allah ya buga misali kan yatsa ta ainihin alkinsa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya fitar da haske daidai gurgurdan nan. Kaga kenan kamar wani dan kutini ne toci ba a sai irin toci dan ɗaya wanda ake saya wa yara, da Allah Tabaraka wa ta'ala ya haskaka dutsen haskawa kawai da yayi. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan, sai Allah ta'ala ya mai da dutsen ya zamo dandakakke. Saboda haka da dakkan da dakkan a ranar duk ɗaya ne. Shi ne Hausawa sai suka ɗauki wanda ya fi musu sauƙi suka ce dandakakke. Dandakakke ma daga larabci ne, tunda akwai dakka akwai dakka. Ina ba ta gani. A wata kira'a kana iya karantawa dakka, wato alhamza maimakon dakkan a dakka a, wato ya kasance dandakakke gaba ɗaya. Wa kawar Musa tsaika, kuma Annabi Musa kawai sai ya faɗi yana tsomemme. Fa'ika min fa'ika ya afu kenan, ya faɗi yana tsomemme. Falamma afaqa, amma can da ya farfado, kana sai ya ce subhana, sarki ya tabbata gare ka ya Allah. Ko da yake sai na faɗa, ai kaga mutum yana da kuzari ne kenan ya faɗa. Tunda ya riga ya suma, idan ya farfado ya zai farfado mai da kuzari. Subhana, sarki ya tabbata gare ka ya Allah. Tubtu ilaika, na tuba, na tuba. Domin saboda mai na tambaye ka abin da baka ce in tambaye ka ba. Shine malamai suke cewa li anna hasanatil abrar sayyi'atul muqarrabin. Li anna hasanatil abrar sayyi'atul muqarrabin. Idan na ɗauki bayani zai fi muna lokaci. Wa ana awwalul mu'minin, ya ce ni ne farkon masu mika wuya wanda suka yi imani a cikin bani Isra'ila. Saboda haka na yarda a nan duniya ba za a ganka ba, na sadu da ya Allah da mika wuya. Saboda haka a riƙa wannan faifai din. Shine sai Allah ya ce.
قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك
Karanta sharhin ba. Walamma ja'a Musa li miqatina, yayin da Annabi Musa ya zo ga miqatin mu, li waqtin ladhi wa adnahu bil kalam fi, lokacin da muka yi alkawari za mu yi magana da shi. Wa kallama rabbuhu bila wasita, Ubangiji ya yi magana da shi ba tare da shamaki ba, kalaman yasma'uhu, maganan da yake ji kai tsaye. Fa qala Musa kalama rabbi, sai Annabi Musa ya ji daɗin maganan ubangijinsa. Fa ishtaqa ila ru'yati, sai ya yi begen ya ga Allah kai tsaye, keke da keke ko kiri da kiri. Qala rabbi, sai ya ce ya Ubangiji, arini anzur ilai, ka gwada mini zakin ka ya Allah. Qala lan tarani, sai Allah kai tsaye ce ba za ka taba gani na ba, la taqdiru ala ru'yati, a yanzu haka a halin duniya ba za ka samu ikon gani na ba. Wa ta'biru bihi duna lan ara, wato dalilin da yasa lan tarani yufidu imkana ru'yatihi ta'ala, wato wannan yana gwada lahira za ga Allah. Walakin sai dai fil akhirah, ka qawlihi ta'ala, kamar yadda Allah yake wujuhun yawma idin nadira, waɗansu fiskoki a wannan rana suna kirkiri, ila rabbiha nadira, domin saboda za su kalli zatin Allah kai tsaye. Allah ya sanya mu cikin. Walakin zo ila jabal, sai Allah ya ce wa Annabi Musa ka kalli wannan dutse ne, allazi huwa aqwa min, dutsen nan ya fi ka ƙarfi, ya fi ka tauri, kuma ya fi ka girma. Zan yi wani abu. Fa in istaqarra makana, idan ya tabbata dutsen a inda yake, bi ma'ana sama shi ne ya tabbata ba tare da wata illa ta same shi ba, fa sawfa tarani, to da sannu za ka gani a nan duniya kafin ka je lahira. Ai tasbutu li ru'yati, za ka samu ikon ko za ka samu daman gani na. Wa idza fala fa qatala, amma idan na yi wani abu sannan dutsen nan bai zauna ba, to kai ma ba za ka iya gani na ba. Walamma tajalla rabbu, lokacin da Ubangiji ya bayyana, ai zahara min nuri, ya bayyana da haskensa, kada an nasi almula, wato gwargwadon kan yatsa alkhinsa, yatsa ya kuri, kama fi sahih hadisin fasahahu al-hakim, kamar yadda ya zo a ingantaccen hadisi. Lil jabal, Ubangiji da ya bayyana haskensa ga wannan dutse, ya alahu dakka, sai ya sanya dutsen ya zama dandakakke. Wa qul bil man ay dakka ay matkukan, shine an murkushe shi musawiyan bil ardi dak, wato wanda yake ya daidaita da ƙasa, tamkar gari, tamkar ba taɓa yin dutse a wurin ba. Addaqu wa daqqu bi ma'ana, ya ce da addaqu da daqqu ma'anar su guda ɗaya ne. Wa huwa tafatu shay, shine yin fata fata da abu. Kaga nan ma Hausawa suka samu wannan kalma fata fata, shi ma kalmar Larabci ne. Fatata yufattitu taftitan, ai da fatata shay wa sahaqahu, wato tufattitu shay, wanda yake fata fata da abu kuma yake sheke. Wa kharra Musa saikan, sai Annabi Musa ya faɗi yana so ne marshiyan ale, wanda yake wato ya suma, ya hauli ma ra'a, saboda tsoron abin da ya gani. Falamma afaqa, lokacin da ya farfado, kana sai ya ce subhanak, sarki ya tabbata gare ka ya Allah, tambi Allah, sarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji. Tubtu ilai, na tuba zuwa gare ka, min su'ali ma lam Umar bi, na tambaye ka abin da baka mun umarni da shi ba. Wa ana awwalul mu'minin, ni ne farkon masu mai kauya daga cikin bayan ka mu'minai fi zamani, a wannan zamani. Ya Allah ka ban sassauci, ka mini rangwame, wannan kuskure a yafe mun. Qala ta'ala, shine Allah ta'ala ya ce masa ya Musa, ya kai Musa, kada ka damu, inni safaito, lalle ni na zaɓe ka, ihtartuka ala nas, na zaɓe ka a bisa mutane, ahli zamani, mutanen zamaninka, mun baka daraja, mun baka ɗaukaka, saboda ka irin wannan kuskure an yafe maka, kada ka damu. Bi risala ce, Allah ya kai na zaɓe ka da saƙonni na, bil jam'i, kamar yadda ya zo a nan, wa qul bil ifra, kana iya ce bi risalati, inni safaituka bi risalati, lalle na zaɓe ka da saƙona, ko kuma inni safaituka bi risalati, lalle na zaɓe ka da saƙonni na, duk ɗaya ne. Wa bi kalami, sa'an nan na zaɓe ka da maganata, ai taklimi iya, maganan da na yi gare ka kai tsaye. Yasa aka ce duk cikin annabawan Allah shi ne ya samu wannan kai tsaye, sai kuma manzon Allah. Amma da sauran idan ka ji ce Allah ya magana da su ko ya ba su umarni, to an turo mala'ika ne. An turo mala'ika ne ya musu da sako. Ya sa tun da Allah ya ware a nan ya ce na zaɓe ka da manzanci, to ba shi kaɗai ne manzo ba. Sai ya ce wa bi kalami, sai ya ƙara maka da wani. Ka yi magana da ni kai tsaye, sai dai babu magana ne. Amma dai ka ji magana kai tsaye, ba wani aiko maka mala'ika a kai ba. Da kalimi iya, ya zaɓi wanda ya zo ya ce yana magana da Allah a yanzu, to ƙarya yake. Wanda yake yana magana ma da mala'ika, wai mala'ika na kawo masa sako, to akwai annabi kenan bayan Annabi Muhammad. Dama haka ne. In dai mala'ika zai kawo maka sako, to ka zama annabi, kuma ƙarya kake.
Balle kuma a ce mai magana da Allah kai tsaye. Sai dai yana magana da aljanu, kan ko yana magana da aljanu ko boka ne. Kalami akwai kuma an gaito ka karɓi abin da muka baka min al-fadli da falala. Saboda haka wannan ya riga ya wuce, sabo Ubangiji ya masa kusan da ya roki Allah ya ce subhanaka ya Ubangiji inni tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin. Ya Allah ya ce aka kada magana ta riga ta kare, kuma Allah ne sake masa magana ba kuma. Sai ma Allah yana ambata masa irin falalan da ya masa, tunda ya masa wannan falala ya wannan mai sauƙi ne, kuskure da bai taka kara ya karya ba. Eh, min al-fadli wa kun min ash-shakirin. Allah ya ce ka kasance daga cikin masu godiya, kai biyayya ga dokokina, abin da ake buƙata ke. To shine aka baki littafi. Da aka baki wannan littafi a dunkule lokaci guda aka sa mala'ika ya sauko masa da littafi kai tsaye. Kuma an baki littafin nan duka ne, ba kamar Alƙur'ani ba. Alƙur'ani ya sauka ne a cikin shekaru 24. Ana saukarwa da shi kaɗan kaɗan kaɗan, ya sa ake samun asuwa nuzul. Har ma kafirai suka ce wai laula nuzila alayhi alqur'anu jumlatan wahida. Allah ke kazalika linusabbita bihi fu'adak wa arsalnahu tafsila. Me yasa ba a saukar da Alqur'ani a dunkule kamar yadda aka saukar da Taura wa Annabi Musa ba? Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a mun bambanta ka da kai ne domin kai ɗin nan domin mu kwantar da hankalinka. Akwai aya a can gaba wanda za ta yi magana akan ar-rasulul ummi, manzo wanda bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, kuma Allah ya baki ɗaukaka. Bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, sai Allah ya baki hadda, yana haddace abubuwa. Akwai ƙarin bayani a cikin insha Allah. Da aka baki a sauran ya rubuta.
وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة، من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها، سأريكم دار الفاسقين.
To tun kafin a je ko ina bari a yi maka bayanin abin da a taura ta kunsa a dunkule. Wa katabna lahu fil alwahi, muka rubuta masa a cikin waɗannan alluna da aka ba shi. Wato aka ce littafi zaman za mu faɗe shi kamar yadda a zamanance ake faɗansa. Amma kar mutum ya ɗauka cewa an saukar da littafi ne kamar haka aka saukar da shi. A aka ce alluna aka ba shi a rubuce. Ya za ga waɗansu masu hadda suke rubutawa allo sai su zo su yi ta maimaitawa. Saboda in kana rubutawa kaɗan kaɗan a cikin allo kana ta maimaitawa, ka jingina allon kai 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 kai, to hadda ta fi zama. Kana yi wannan bayan wannan, wannan bayan wannan. Saboda haka abin da duk aka rubuta shi ne aka saukar masa. Daga baya ne da aka samu ci gaba aka mai da su cikin littafi, kamar yadda Qur'ani shi ma ba hakan nan aka saukar da shi ba. Lokacin da ake saukar da shi manzo Allah ya ce a kawo kaza a rubuta, a kawo kaza a rubuta. Aka rubuta Alqur'ani a cikin allon kafaɗa na dabbobi kamar raƙuma, sannan da manya-manyan fatu na raƙuma wanda aka rubuta Qur'ani a ciki, ko kuma a samu bawon itace mai faɗi, ko kuma ganye mai faɗi, ko duwatsu farare masu faɗi, haka aka yi ta rubuta Alqur'ani aka tara tarkace da yawa. Daga baya ne a zamanin Abubakar ibn Abi Quhafa shine aka fara rubuta Alqur'ani cikin takarda, littafi na farko a duniya. Ina ba ta gani. Wanda zai ce a to ake ba annabi ne ya tattara Qur'ani ba, Abubakar ibn Abi Quhafa yayi bid'a. To ga dara maka ce Abubakar ibn Abi Quhafa yayi bid'a, manzon Allah ya ce bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i rashidin. Idan ka ɗauko al-khulafa rashidun guda huɗu ɗin nan, wane ne kogan ku kwata kwata? Shine Abubakar ibn Abi Quhafa radiyallahu anhu. Yana lokacin da muka rubuta littafi tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, muka yi bayani akan matansa da ƴaƴansa, sai muka ga ainihin bai dace a yi shiru ba tare da an ambaci sahabbai ba. Aka ambaci manya-manyan sahabbai.